Bari in ba ku wani misali.
Kwanan nan abubuwa sun yi ta faruwa.
Kwanan nan abubuwa sun yi ta faruwa a ƙasar nan.
Akwai wani soja,
Akwai wani soja, sojan ruwa, Abbas ko?
Kowa ya ji labarin abin
Ina jin kowa ya ji labarin abin da yake faruwa, wanda an fara maganansa a Brekete Family.
maganarsa a Mutane sun
To mutane sun yi ta mun waya, sun yi ta mun magana ta hanyoyi daban-daban
cewa wai me zan ce ne akan
cewa wai me zan ce ne akan wannan abu.
Amma ni na ƙi yin magana.
To amma ni na ƙi yin magana a kai.
Me yasa na ƙi yin magana?
Me yasa na ƙi yin magana a kai?
Wala taqfu ma laysa laka.
Wala takfu ma laysa laka bihi ilmu.
Kada kai magana akan abin da baka
Kada kai magana akan abin da baka san shi ba.
To ai gashi nan an faɗa.
Wani zai ce, "Ah, to ai gashi nan an faɗa a Brekete Family, an yi matan nan ta fito ta yi magana." Haka ne.
Kowa ya ji matan nan zai tausaya mata.
Kowa ya ji matan nan zai tausaya mata.
To amma kafin in yi
To amma kafin in yi magana a kai, bari in baka misalai guda uku. Misali na ɗaya,
abin da ya faru da Sheikh Sani Yahaya,
abin da ya faru da Sheikh Sani Yahaya Jingir.
Kowa ya ji ai.
Kowa ya ji ai, da masu goyon baya da marasa goyon baya.
Goyon baya da marasa
Amma ka san dai
in ka sa a mizani
in ka sa a mizani ya samu matsala. Haka ne?
Kuma ya ce maganan nan ya ji
Kuma ya ce maganan nan ya ji ta ne a BBC da kuma jaridar Daily Trust. To amma daga baya
abin da ya bayyana ba haka.
kaga abin da ya bayyana ba haka ba ne. Ma'ana Daily Trust ba su buga wannan labarin ba. To ala ayyati halin, ba duk abin da ka ji a labari ko ka ga bidiyonsa shi ne za ka yi magana a kai ba.
Ala ayyati halin, ba duk abin da
Na biyu, ka duba abin da ya faru da Gadon Ƙaya.
Ya zo kai da fata
Ya zo kai da fata ya ce ya san gidan da ake yin luwaɗi da maɗigo a Bauchi.
Aka zo kuma abin ya zo ya zama.
Aka zo kuma abin ya zo ya zama ba haka ba.
Kun gane wannan da kyau?
Kun gane wannan da kyau? Kun gane cewa akwai buƙatan kafin wani malami ya yi magana akan wani abu ya tsaya ya tantance, tantancewa ta tantancewa? To, mu dawo na? Eh, ga na wannan ya ɗan kwana biyu ma kila an manta, na Malam Hamza Al-Mustapha da Malam Sunusi Khalil. To yanzu ku dawo mu dubi wannan abu.
Kun ga matan nan an yi hira da ita.
Kun ga matan nan an yi hira da ita, ta faɗi sunan mijinta, ta faɗi sunan wanda ya kama mijinta, ta faɗi bayanai waɗanda suke da wuya ka iya ce ga wani abu wanda ba daidai ba.
Kuma ga ta ta bayyana a halin
Kuma ga ta ta bayyana a halin tausayi.
To kafin mu ci gaba da
To kafin mu ci gaba da nan, ka duba abin da ya biyo baya a kan Tamatu. An fito ana tara kuɗi da sunanta. Ta fito ta ce ita ba da yawunta ake yi ba. Ka fara ganin matsala? To ba ma wannan ba, yanzu ga ta a halin ta bayyana a halin tausayi, mijinta a halin tausayi. To wannan kaɗai ya isa mu yi hukunci? Ka koma ka duba cikin Alƙur'ani abin da ya faru da Annabi Dawuda. Mutum ya zo ya same shi, don ma rashin tsari, don rikicin ya kai rikici, ba su shigo ta ƙofar masallaci ba, ta katanga suka haura. Har ya tsorata. Suka ce kar ka tsorata, masu jayayya ne biyu. Wannan ɗan uwana ne, yana da tuma, yana da shanu 990, yana da tanu 99, 99, ni kuma ina da ɗaya. Sai ce in kawo tawa mu haɗa da tashi, amma kuma in aka tashi yin magana kar ni in yi magana, shi zai yi magana. Wannan saboda Allah ba a yi zalunci ba? Daga faɗa sai Annabi Dawuda ya ce hakika ya zalunce ka.
Nan take sai Allah ya ganar da shi
Ya yi kuskure.
Ya yi kuskure da bai saurari ɗayan ba.
Komai rashin gaskiyar mara
Komai rashin gaskiyar mara gaskiya, to a saurare shi, shine adalci.
To yanzu wannan mata ta faɗa.
To yanzu wannan mata ta faɗi an mata ba daidai ba.
To shikenan, sai muka gani a Barkata.
To shikenan, sai muka gani a Barkata Family. Barkata Family ba wuri ne na shari'a ba, wuri ne na tono wanda aka zalunta, wanda yake zaton an zalunce shi, sai a yada wanda abin ya shafa.
Ya shafa. Wataƙila sai ya ji sai
To wataƙila sai ya ji, sai a ɗau matakin gyara. Ba hukunci suke yi ba, ba shari'a suke yi ba. Ina fata ana fahimta. Saboda haka yanzu har yanzu dai shi wancan soja da ake tuhuma ya yi wa Abbas laifi, har yanzu mai abin tuhuma ne shi, ba a yi masa hukunci ba tukun.
Wancan Abbas ne abin tuhuma. Na gan shi lokacin da aka je kama shi.
Na gan shi lokacin da aka je kama shi, na gan shi, na ga bidiyon, ai na yi bincike akan magana.
Ai na yi bincike a Kaga abu na farko da ya kamata mu fara ma wai da gaske ne shi wanda ya sa a kama shi
Kaga abu na farko da ya kamata mu fara ma tuntuɓa tukun, wai da gaske ne shi wanda ya sa a kama shin nan ba musulmi ba ne?
da gaske ne akan maganar sallah ne
Da gaske ne akan maganar sallah ne aka kama shi?
To ni a bincike na har gidan wanda ya
To ni a bincike na har gidan wanda ya kama shin zan kai ka.
Ɗan Jos ne a layin Idi mai
Ɗan Jos ne a layin Idi mai a layin Ali Kazaure aka haife shi, opposite Fatima Church, kuma wallahi musulmi ne.
kuma wallahi musulmi. To saura magana shin akan sallah ne?
To saura maganar shin akan sallah ne ko ba akan sallah ba.
Bidiyon da soja suka sake na kama
Bidiyon da soja suka sake na kama shi ya yaɗu.
an faɗi adadin ma bullet ɗin da ya harba
An faɗi adadin ma bullet ɗin da ya harba kafin a kama shi.
kafin a kama shi. Oda ce aka bayar ta soja a
Oda ce aka bayar ta soja a yi disarming ɗin shi. In an ce disarmed a soja, shine a ƙwace makamin da hukuma ta bashi, ya zama bayi da 'yancin riƙe makami, sannan a kama shi a kulle shi.
soja shine a ƙwace makamin da hukuma ta bashi, zama ba da ‘yancin riƙe makami, kama shi a kulle shi. Na fata kuna fahimtar nan.
Ina fata kuna fahimtar abin.
Har yanzu ba mu gane waye mai gaskiya.
Har yanzu fa ba mu gane waye mai gaskiya ba.
Na'am, gaskiya ne ya yi
Na'am, gaskiya ne ya yi watannin da aka faɗa ko shekarun da aka faɗa a kulle,
amma a bisa zalunci ne aka
amma a bisa zalunci ne aka riƙe shi ko kuma akwai dalili?
ko kuma akwai dalili. Abinda bincikenmu da ya ba mu wanda
Abin da bincikenmu da ya ba mu wanda ba mu gama tantancewa ba, tunda mu ba hukuma ba ce, shine an yi court martialing ɗin shi,
shi ne an yi court martial ɗin shi, an kai shi gaban kotu, amma kotun soja.
an kai shi gaban kotu, amma kotun soja.
Shin gaskiya ne ya haukace?
Shin gaskiya ne ya haukace?
A binciken
Gaskiya ne ya haukace a binciken da muka.
shi ma dai ba mu tantance ba, sai idan an samu daga hukuma ta namu bai wuce labari daga
Shi ma dai ba mu tantance ba, sai idan an samu daga hukuma ta tantance. Mu namu bai wuce labari daga makusantan kaza, wane mun ji daga gare shi, wane mun gani a waje kaza, mun yi kaza da kaza. Amma abin da muka tattaro shine
An kai shi kotun soja, kotun soja ta gane bai da hankali.
an kai shi kotun soja, kotun soja ta gane bai da hankali.
Yanzu ba dama a yi shari'a, sai dai a ci gaba da riƙe
Yanzu ba dama a yi shari'a, sai dai a ci gaba da riƙe shi, ana masa magani sai ya warke a yi shari'a.
ana masa magani sai ya warke a yi shari'a.
Dalilan daɗewansa kenan.
To saura ga me amfanin wannan
To saura ga me amfanin wannan magana da muka yi?
Amfaninta ita ce mu taimaka dai ƙarin kira akan cewa lallai na farko tukun duk wani mai magana a ƙasar nan akan rigimar soja, don Allah ya gane cewa mutuncin sojojin ƙasar nan ya yi ƙasa, kuma muna so ya ɗaga sama ne, ba muna so
Amfaninta ita ce mu taimaka dai da ƙarin kira akan cewa lallai na farko tukun duk wani mai magana a ƙasar nan akan wannan rigimar soja, to don Allah ya gane cewa mutuncin sojojin ƙasar nan ya yi ƙasa, kuma muna so ya ɗaga sama ne, ba muna so ya daɗa zubewa ba, saboda su ne tsaron ƙasar nan ke hannunsu.
saboda su ne tsaron ƙasar nan ke Na biyu, su kuma hukumar soja, daman shugaban sojojin Najeriya ya ce za a yi bincike a kan wannan.
Na biyu, su kuma hukumar soja, daman shugaban sojojin Najeriya ya ce za a yi bincike akan wannan abin.
Lallai ne bincike kar ya tsaya.
To lallai ne bincike kar ya tsaya akan shi shi kaɗai.
Gaba ɗaya maganan cin zali da ake da zargin soja na Najeriya, wani babba ya ci zalin na ƙasa, gaba ɗaya wannan duk inda yake a bincika, domin mutuncin sojojin Najeriya ya dawo daidai
Gaba ɗaya maganan cin zali da ake zargin soja na Najeriya, wani babba ya ci zalin na ƙasa, gaba ɗaya wannan duk inda yake a bincika, domin mutuncin sojojin Najeriya ya dawo fiye da yadda yake da.
Ba daidai ba ne a ce ana yawo
Ba daidai ba ne a ce ana yawo da maganganun sojojin Najeriya a cikin kafafen social media, kowa ya faɗa abin da yake, yana rage ƙimar darajar sojoji. Kuma yana daga cikin abin nan makaman yaƙi na farfaganda a ce mutuncin sojojin Najeriya da ƙarfinsu ya yi ƙasa, 'yan ta'adda sun fi su ƙarfi.
mutuncin Muna kira ga shi
Muna kira ga shi
girma shugaban sojojin
mai girma shugaban sojojin Najeriya da ya yi ƙoƙari ya ƙara bincike akan wannan al'amari.
Mun san
Mun san tarihinsa, yakan yi iya ƙoƙari wajen kare mutuncin sojoji.
Muna kiran shi
To yanzu muna kiran shi lallai ya ƙara ƙoƙari ya yi ƙasa, ya yi bincika ƙasa ƙananan sojoji, akwai cuta da ake musu da yawa.
A bincika case ɗin Abbas.
Kuma a bincika case ɗin Abbas ɗin nan, tun da ya fito fili ya yi yawo a social media, to a yi 'yar buɗe, ma'ana a fallasa sakamakon binciken da aka samu, ko ma waye mai laifi a yi bayani, a fito da shi domin mutuncin sojojinmu ya dawo.
Maganganu da ake yi da
Akwai maganganu da ake yi da yawa akan zuwan su tare a Sokoto don fada da 'yan ta'adda. Mutane sun yi ta maganganu akan wasan kwaikwayo ne, a'a ba wasan kwaikwayo ba ne, duka dai ba wannan muke magana ba.
Bayanai da suke
Yanzu dai akwai bayanai da suke nuna cewa an ci wata nasara, an kashe kacalloli da kaza da kaza. To fatanmu shine Allah ya sa a ci nasara. Kuma malamanmu, don Allah mu rage magana akan abin da ba mu yi bincike a kai ba, musamman abin da zai ɓata ran al'umma, to ya zamana cewa muna da tabbas a kan shi.
Wani lokaci akan ɓoye ilimi
Wani lokaci akan ɓoye ilimi domin al'umma ta zauna lafiya. Muna fata Allah ya sa mun dace. Amin, amin.
Sai ya ce na zo neman
To sai ya ce na zo neman ilimi ne.
Sai ce mala'iku suna shimfiɗa
Sai ya ce mala'iku suna shimfiɗa fiffikensu ga mai neman ilimi don yarda da abin da yake nema.
To sai mu tambaya.
To sai mu tambaya, a nan ilimi wanne ake nufi? Ha?
Ka je ka samu malamin addini,
In ka je ka samu malamin addini irina,
abin da zai galibai za su
abin da zai galibai za su gaya maka shine ilimin Alkur'ani da sunna kawai.
Amma gaskiyar magana ita ce,
To amma gaskiyar magana ita ce,
dukkan ilimin da zai amfani
dukkan ilimin da zai amfani bil'adama,
dukkan ilimin da zai amfani
dukkan ilimin da zai amfani bil'adama,
idan an yi shi
idan an yi shi bismillah,
an yi shi don Allah, ya zama
in an yi shi don Allah, ya zama ibada.
Ina fata ana fahimta.
Ina fata ana fahimta.
Karka ce wai mutum yana karanta
Karka ce wai mutum yana karanta, dan kana karanta Ƙur'ani, mutum ya je yana karanta law ko yana karanta medicine ko yana karanta civil engineering ko yana karanta kaza da kaza, ka ce aikin banza ne wannan ilimin.
ka ce aikin
Wallahi ba banza ba ne.
Sai ciwo ya kama ka za ka gane.
Sai ciwo ya kama ka za ka gane ba aikin banza ba ne. Ka je ka bi layi kana jiran likita duk da ƙur'anin naka. Tsakani da Allah.
Ka je in ka zo layi ka
Yanzu ka zo, in ka zo layi, ka zo ka shiga wurin likita, ka ce mishi, "Kai mai aikin banza, yau dai na zo wajenka." Ba aikin banza yake ba, kai ma ka sani tun daga ka a wajen shi.
Ku tashi ku nemi kowane
Da haka ku tashi ku nemi kowane ilimi, yana da amfani.
Yanzu ba
Yanzu ba ambaliya muke fama da ita ba, an yi a Borno, Allah ya kiyaye abin da ya faru. Allah ya sa iyakacin wahalar kenan, kuma Allah ya bada mafita. Yanzu ilimin yadda za a janye ruwan kar ya cuci mutane da kuma ilimin yadda za a kare cututtukan da za su faru a Borno sakamakon ambaliyar ruwan bai da amfani? Yana da amfani. So da haka kowane ilimi in dai an yi shi don Allah. Shi yasa da aka ce ikra, ba a ce ikra'il qur'ana kawai ba, ba a ce ikra'il haditha ba, sai aka bar shi a buɗe, sai aka ce ikra bismi rabbikal ladhi khalaq. Kai dai kai karatu da sunan Allah.
Sai dai dukkan wani ilimi da yake wa ɗan adam hidima, to kuma bai kai ilimin addini daraja ba. Ina fata ana fahimta. Allah ya sa mun dace. To shikenan, fakultu, sai ya ce me?
إنه قد حك في صدر المسح على الخفين بعد الغائط والبول، وكنت امرأ من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم.
Wa kunta, ba wa kumtu ba ko? Eh? Ban ji ba.
وكنت امرأ.
Yawwa. Wato sai ya ce, innahu qad hakka fi sadril masu alal khuffaini. Abin da ya kawo ni neman ilimin shafa akan huffi biyu ya sosa zuciyata. Ba'dal ga'iti, bayan mutum ya fito daga bayan gida, a ce ya zo ya yi alwala bai cire takalmi ba, ya yi shafa akan takalmin, ko kuma bai cire socks ba, ya yi shafa akan socks ɗin. Da yawa daga cikinmu ba su gane cewa hukuncin huffi shine hukuncin takalmi da hukuncin safa ba. Matuƙar ka sa takalminka bayan cikakkiyar alwala, kuma yanzu ka zo yin alwala ba ka so ka cire takalmin nan naka, ko kuma ba ka so ka cire socks ɗin nan taka, shikenan kana iya.